Sannan wani abin burgewa da kuma ado da Allah subhanahu wataala ya wa ita wannan sura shine kowace aya a cikinta zaka samu sunan Allahu ya zo ko so ɗaya ko kuma sama da haka. Babu wata sura a Ƙur'ani da take da irin wannan zubin sai ita kaɗai. Kowace aya tun daga farko har ƙarshe, ayoyinta 22, kowanne sai ka rinka samun Allahu Allahu ya zo a ciki kuma ya maimaitu ko so ɗaya ko ma sama da haka. Kuma ma idan ka je ayata ta ƙarshe, to za ka samu Allahumma ya maimaitu wajen so biyar a aya ɗaya, wanda ba kasafai ake samun irin wannan ayoyin Alƙur'ani ba sai a wasu tsirarin ayoyi. Kamar misali a Suratul Baqara a aya ta 165 za ka samu Allahu ya maimaitu har so biyar. Haka ma aya ta 282 a Suratul Baqara, nan ma Allahu ya maimaitu har so shida, so bakwai ma ko sama da haka. Sannan a Suratul Nisa'i ma a aya ta 171 nan ma za ka samu Allahu ya maimaitu so biyar. Sannan kuma ga ita ma wannan sura, sai na ƙarshe ne za ka samu aya guda ɗaya da Allahu ya maimaitu so da yawa, ta ce Suratul Muzammil aya ta 20, ma'ana inna Allaha ya'lamu annaka taqumu adna. To wannan ayar ma an ka bibiye ta za ka samu sunan Allahu Allahu har so bakwai. Wallahu alam, Allah ne mafi sani.